Wa alaikum salam. To, members mu kenan, su ne gaba-gaban al'amarin na nawa. Me kake da shi da gaya ma mutane kan wannan, ko kuma menene abin da ke damun ka cikin wannan al'amarin mu?
Ok, gaba da shi mun gode da Allah farko, shi mu gode da imamu mu kuma da ya zo ya taimake mu muka bude wanga program. Abin ga dai ana yi, amma yanzu aka officially aka bude shi. Sa muna gode da Allah kuma da ya gwada muna wanga rana. Sa yanzu muna jama'a, kowa yake da interest kan abin ga da ake yi, ya zana muna, akwai nambobi da aka ajiye shi, ya zana shi ya zo ya shigo cikin mu ma, don muna neman mu ma wanda su zo su taimake mu, kuma da sponsors. Wasu sun taimake mu aka yi abin ga kaɗan. To yanzu muna neman wanda za su zo su kuma su tanye mu, su sa aikin Allah ga, su cire karakun su kan mai shi ji tsoro ko nawa ne, ka zo ka taimake aikin Allah, ko da mu ma abin Allah ya ci gaba, mu ma mu ci gaba cikin addinin mu.
Mun gode sai nawa mutum ma muke shi da gaya ma mutane.
Abin da zan gaya wa mutane ne, Hausa Television yana exist shekara da shekaru ke ga. Hausa Television kuma bai zama kamar na Hausawa kadai ba ne. Saboda akwai programs da yawa da muke run, kuma akwai programs da yawa kuma da da run, kuma da ya zama ne akwai English cikin, akwai Twi, akwai Ewe, kowane language. Shi yasa kar wani ya zama baya ya gan kamar Hausa Television nan is for Hausa people, ko baka gane ba.
Shi yasa ka gaya mana wani program guda da wanda ba wai so wannan zai gwada kuma ba Hausawa kawai ke da wannan station ba.
To, haka nan ne. Akwai wani program da na kawo. Wannan ni da kaina na sofa na kawo wannan program. Ana kiran shi Beauty Tulip.
Wow, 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 wow.
To, Beauty Tulip ga yana gwada ma yaran matanmu maza kan da da ka dress, kan da da ka yi ado, yanda da ka gyara fuskanka, yanda da ka gyara abubuwanka dai idan kana cikin gida, za ka fita waje, komin da da ka yi, ana kiran shi Beauty Tulip. Gaskiya wannan program na is a broad program so far.
Shi sa yaya da mu yi mu samu kanmu cikin wanga, ko kuma da mu yi mu gan wanga program?
Wanga program nan, mun sa shi kan abin ganmu, kan pages mu some time ago, amma da yake kaman cikin abubuwan da muke cikin nan, kagan yau akwai, you know, problems, challenges. Isa through challenges nan muna trying dai mu kawo shi very soon.
Mun gode sosai da irin haka, mun gode. Hello, sister. Yeah, how are you feeling this afternoon?
I'm fine.
Can you tell people the way you're feeling and why you are here this afternoon?
Okay, I'm Teresa, and I'm a sports writer at Hausa TV.
Wow, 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 wow.
And I just came here, but I saw that you guys are very united. I like your religion. It's very nice and awesome.
Wow, wow. Teresa, nice to have you this afternoon. And then we wish, we wish, we wish, we wish. What program are you doing, Teresa? You say?
One of the staff called me here that there is a launching here about the Sallah.
Oh, yeah.
So I just came to have a view of it, to observe some things here, to also tell my fellows how you guys, your religion is. That's why. Thank you too.
Thank you, thank you. To jama'a, yawan mu kenan wanda ake ce ma Teresa, ita kuma ta gwada da farin cikin ta, ta gwada mun gode da samu haka sosai. Ustaz, me za ka faɗi mutane kenan?
Na'am. To, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya gwada mana wannan rana. To, alhamdulillah, mun gode mai. Wallahi ina farin ciki da wayannan shirin da muka samu, sabon shirin, alhamdulillah. To, insha Allah za mu yi kokarin mu dai mu duba kan da za a yi. To, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. To, abin da zan faɗa.
Ai, wassalamu alaikum jama'a, kamar da kuka sani, wannan shanci wannan program da aka bude wanda ake ce ma sallan Juma'a. Kowane mako ne na Juma'a da ku same mu a nan Central Mosque Ghana duka gaba ɗaya, wanda ake ce ma Abossey Okai Central Mosque. Shi yasa inda limamai Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu shine wanda ke ba mu sallah na limamin mu kenan guda ɗaya. Allah ya bar muna shi, Allah ya taimaka. Ya zo muna addu'a. To muna kuma gode wa Allah da samu irin haka. Shi wannan tashin namu na Hausa Television, Allah ya bar mu tare, kuma Allah ya hada hankulan mu jama'a kamar da kuka sani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ni ne Abdullah Alhassan Balan Balan, Hausa Television. Mun gode jama'a. Thank you.
عندنا فصول السنة، والفصول هي
Alif. Ba.
Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15.
من هو ربك؟ أنت؟ ربي الله.
Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read, and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests.
If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be.
Visit Dora Institute at Dzorwulu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com.
Hausa Television,